الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات، إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى.
Yau 13.
ما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض، إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala ya ce, qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Allah ta'ala ya ce wa annabi Adam, ka ba su labarin. A qala alam aqul lakum. Ubangiji ta'ala ya ce, ba na faɗa muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na san abin da ya faku a sama da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma na san abin da wannan ayar lokaci yayi aka ce a yau in Allah ya yarda za mu tashi a kanta. A wannan kusan shine ƙarshen ne za mu iya cewa rukuni na farko aka bayar a cikin Alƙur'ani. Akwai izna da ma'abota hankula da tunani da hangen nesa suke ɗauka a cikin saƙonnin. Yanzu a nan ana tarihin annabi Adam. Mun ga yadda annabi Adam Allah ta'ala ya yi masa ilhama na ilimi. Da farko ya yi alkawarin zai sanya shi a matsayin khalifa a ban ƙasa, khalifa don ya raya ƙasar. To Allah ta'ala da ya yi nufin haka, mala'iku suka nuna cewa Ubangiji ya yi duniya don a raya ta, jinsin ɗan adam kuma idan ya zo duniya zai ɓata duniya da ɓarna. Wace irin ɓarna ce? Za su dinga faɗa tsakaninsu, za su dinga yaƙe-yaƙe tsakaninsu. Don haka suka ce dama dai an taƙaita da irin ibadar da suke yi wa Ubangiji. Allah ta'ala ce na san abin da ba ku sani ba. Lokacin da Ubangiji zai nuna wa mala'iku a cewa zai sanya kalifan nan, da Allah ya halicci annabi Adam sai ya ba shi wani ilimi da su mala'ikun ba su da shi. Ilimin nan kuma ba ilimi ne na ibada ba, a'a, ilimi ne cikin halittar Allah, ilimi cikin abubuwan da Allah ya ajiye a duniya. Za mu ga da yawa malaman tafsiri idan suka zo a wannan gabar suna cewa an sanar da shi sunan alƙasa wal qusai'a wal magrifa wal faswa, wato an faɗa masa sunan daidai da akwashi, akwashin da za a ci abinci sai da aka faɗa masa, daidai da marar da za a ɗebi abinci sai da aka faɗa masa. Wato dukkan abubuwa samammu da aka ƙera sai da Allah ta'ala ya ba shi sunan, ya kimsa masa sanin sunan kowane abu. Kuma duk wanda aka kimsa masa sanin sa sai ya zama a annabi Adam ya riƙe wannan sunan. Lokacin da Allah ya bujiro da abubuwan, ya ce wa mala'iku, ku faɗa mun sunan waɗannan abubuwan, sai suka gaza, ba su iya faɗa ba. Suka ce ai ya Ubangiji, ba mu san wani abu face abin da ka sanar da mu. To a nan sai Allah ta'ala ya ce wa annabi Adam, ka sanar da su sunayen abubuwan nan. Annabi Adam sai ya faɗi sunayen abubuwan da aka bujiro masa da su ga baki ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce ba na ce muku ni ne masanin abin da ya ɓuya ba da abin da ya bayyana, na san abin da kuke ɓoyewa na labarin cewa ba zan halicci wanda ya fi ku ba, da kuma labarin ku da kuke cewa wanda kuka bayyana na cewar wanda zan halitta barna zai yi a ban ƙasa. To ƴan uwa, a nan akwai izna babba. Izna shine Allah ta'ala ya ɗaga darajar Annabi Adam saboda ilimi da ya bashi wanda mala'iku ba su da shi. Ashe jinsin ɗan Adam za su samu daraja ne da fifiko a cikin duniyan nan da irin ilimin da suke da shi. Ilimi shine jagoran da zai ɗaga darajar ɗan Adam, shine kuma abin da idan ba a ma arziki da shi ba za ka ƙasƙanta. Wani abun duba shine Annabi Adam bai fifici mala'iku da haddacewa asma'ullahi husna ba, dan ba sunayen Allah ya faɗa ba. Bai fifici mala'iku da yawan ibada ba, dan ba ibada aka ce masu yayi ibada da ta fi tasa ba. Tare da cewar Allah ya ce ya halicci mutum da aljan dan su yi bauta, amma kuma inda zai ajiye su su yi bautar sai ya zama ya ɗaga darajarsu da ilimin abubuwan da Allah ta'ala ya ajiye na rayuwa a doron duniya. Daga nan ne za mu gane kuskure mai girma, kuskure mai girma da ake aikatawa a wannan lokacin na raba ilimin rayuwa da ilimin addini. Za ka ji a yanzu da yawa malaman addini za su yi magana, za a ce da masu ilimin boko da masu ilimin addini. Wannan maganar, ɗan uwa, zahirinta kamar wata gwaninta ce, amma baɗininta faɗuwa ne. Baɗininta faɗuwa ne. Raba, in ka ce ilimin boko, ka ce ilimin rayuwa kawai, ilimin rayuwa. To kaman ka raba ilimin rayuwa ne, ka raba ilimin rayuwa ne da ilimin addini. Kamar addini wani abu ne daban, sannan shi ma rayuwa wani abu ne daban. Wanda wannan shi ne abin da Turawan yamma a yanzu suke kiran mutane zuwa kansa, a falsafa ta ilmaniya. Falsafar ilmaniya shine faslud dini anil hayati, a raba addini da rayuwa. Kawai malaman addini gudunmawarsu ta takaita a cikin masallaci, cikin masallaci. Duk abin da ya bar cikin masallaci, to kawai wannan ba nasu ba ne. To wannan sannu a hankali, sannu a hankali, malaman suna kyamar a faɗa musu haka, amma kuma maganganunsu da ayyukansu yana nuna sun yadda da haka. Don daga lokacin da ka cire ilimin wani nau'in ilimi kamar ilimin boko, ka ce kai babu ruwanka da shi, to kamar ka raba ilimin addini ne da ilimin rayuwa. Kamar ka raba ilimin addini ne da ilimin rayuwa. Wanda na sani kun sani, Alƙur'ani bai bar wata gaba ta rayuwa da bai tattauna a kanta ba. Bai bar wata gaba ta rayuwa da bai tattauna a kanta ba. Alƙur'ani ya nuna abin da ya ba wa annabawa, abin da aka ba wa annabawa na ilimi, na littafi, an ba su ne da ma'aunin rayuwa, wanda wannan ma'aunin da shi ne za su tabbatar da adalci a duniya. Laqad arsalna rusulana ko bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin nas wa la yansura Allahu ko Wa la yansuranna Allahu wa la ya'lamu Allahu man yansuruhu ko wa rusuluhu bil ghaib inna Allaha laqawiyyun aziz.
ينصرنا الله. وينصر.
Wato Allah ta'ala ya ce hakika na aiki manzannina da littafi wal mizan, sannan na ba su ma'auni. Menene ma'auni? Ma'auni shine abin da zai daidaita rayuwa ɗin a duniya, wanda za mu iya cewa Ubangiji ta'ala da girman ikonsa da girman ƙudurarsa, amma shi ma ya ce dukkan abin da yake gudanarwa yana gudanar da shi ne da mizani. Ar-Rahman Allama alquran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. To wannan mizan ɗin shine ma'aunin fahimtar yadda za a mu'amalanci littafi da kuma ƙoƙarin ɗabbaƙa dokokin littafin a cikin rayuwa gabaki ɗaya. To mu duba a cikin ayar, sai Allah ta'ala ya ce wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Lokacin da yake cewa ya ba wa manzanni littafi, ya ba su mizan dan su tsaya da adalci, to za su tsaya da adalci. Sai kuma Allah ta'ala ya ce na saukar da ƙarfe dan ya amfani mutane, yana da cutarwa, yana da kuma amfani mai yawa a gaske ga mutane, wanda amfanar da ƙarfe yake wa mutane, dukkan karatun da yake da alaƙa da wannan sunansa engineering a yanzu. Kamar ishara ne zuwa ga ilimi na engineering, kamar yadda a karatun da ko mun sha a lokacin tafsirin nan mun sha jawabi akan ishara ta Alƙur'ani zuwa ga abin da ya shafi geography, zuwa ga abin da ya shafi astronomy. Mutane da yawa cewa suke suna kyamar karatuttukan rayuwa irin na boko saboda abin da aka sa a cikin ilimin bokon na ƙarya da ɓarna da dai sauransu. To idan da ni da kai ba mu koya ba, yaushe ne za a zuba na gaskiyar a ciki? Yau dai rayuwar mun tabbatar wannan a fankar da muke sha technology ya samar da ita, simintin da aka gina masallacin nan technology ya samar da shi, rigar da kake sawa technology ya samar da shi, hular da kake sawa technology, kai duk abin da kake rayuwa da shi a yau technology ya samar da shi. Ta kai ga abincin da zaka noma ba technology ne ya samar da shi. Ashe cewar ba ni da alaka da wannan ilimin zan matawaye, kamar menene za a ce mutum kawai yana faɗan wani abu ne wanda waƙi yana ƙaryata, saboda rayuwarsa a dabaibaye take da abubuwan da wannan ilimin da kake kyamata, wannan ilimin da kake kyamata shine dai ya samar da wannan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama gagarabadau a zamaninsa, ya zama magaryar tikewa a zamaninsa, ta yadda babu wani masanin kimiyya da zai zo da ilimin kimiyya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara shi.
صلى الله عليه وسلم.
Babu wani masanin technology da zai zo da technology sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara shi. Har ma da suka yi ƙoƙarin nuna cewa za su shigo da yaudara da yadda za su batar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay wa anzalallahu alayka alkitaba wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, wa kana fadlullahi alayka azima.
الله عليك عظيما. عليك.
Kaga Allah ta'ala ya sanar da kai abin da baka sani ba, dan haka wa ma yadurrunaka min shay. Duk wanda yake tunanin zai cuce ka ya Rasulullahi, to ba abin da zai iya maka. Saboda ne? Saboda Allah ya kimsa ma ilimin da baka buƙatar wani abu a wajen wani koma bayanka. Kuma tarihin ɗan adam ba zai taɓa mantawa da irin ginin da manzon Allah ya yi ba a cikin al'ummar da manzon Allah ya samu Larabawa a cikin tsibirinsu a lokacin da ba za ka samu mutum sama da 50 ba, sama da 50 fa, da suka iya rubutu suka iya karatu.
الله
Ana cewa cikin garin Makka bai fi mutum 11 ne suka iya rubutu suka iya karatu ba. A garin Madina bai wuce mutum 12 ba. Za ka je ƙabila babba, a cikin ƙabilar ka rasa wanda zai iya yin rubutu, ka rasa wanda in an kawo takarda zai iya karantawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗora su akan tarbiyyar da ba a shekara 150 ba, ba a shekara 150 ba, sai da waɗannan waɗanda ba su iya rubutu da karatun ba suka zama dukkan wani ilimi da ake ji da shi a duniya sun zama ba za ka iya kaiwa a gaci cikin fahimtar wannan ilimin ba sai ka zo wajensu. Yau duk kimiyyar da ake tutiya da ita, duka kimiyyar da ake tutiya da ita, Ba muna cewa ilimin boko ba, mafi aksarin abin da muke cewa ilimin boko na fa malaman musulunci ne suka samar da shi. Mafi yawa, mafi yawa. Kuma ba wai malaman musulunci da zaka ce irin ba su da alaka da addinin ba, a'a, asalinsu ma makaranta alqur'ani ne. Asalinsu makaranta alqur'ani ne. Shi yasa da suka samar da Baitul Hikima, Baitul Hikima da yawa suna cewa Baitul Hikima kawai gida ne na ajiyar littafi, amma ba haka ba ne. Bayan ajiyar littafi a Baitul Hikima, a Baitul Hikima idan ka je gidan akwai wani wuri da aka samar na koyar da ilmummuka. A nan ne irin su Khawarizmi suke zama. Kuma wannan wurin ɗalibin da zai je ya zauna a karantar da shi an sharɗanta masa, sharaɗi shine sai ya haddace Alƙur'ani, sai ya iya lissafi. Ka kosantin da kaji an ce ba za a karɓe ka ba sai ka haddace Alƙur'ani, to alramomi ne a wajen. To mutanen da suke zaune a wannan wurin fa, a wannan wurin irin su Khawarizmi, wannan modern mathematics da muke gani a yanzu, lissafi, wannan lissafin da muke gani na mathematics duka da usus ɗinsa da tsare-tsarensa, Khawarizmi ya kirkire shi. Har lambobin nan na Turawa ba Arabic numbers aka ce musu ba? Wannan 1 2 3 ɗin har zuwa 9 da kake gani a tsarin wannan rubutun na Turawa asali na Larabci ne. Wannan ɗan kallefun da kake gani na sama, an yi wannan kallefun ne wai abin nufi zawiya ta ɗaya shine number 1. Idan ya yi ta haka Z shine zawiya biyu, shine number 2. In ya yi ta haka da kundu guda uku shine zawiya uku, 3 kenan. Idan ya yi kallefu guda huɗu shine yake zana 4, shine 4. Haka yayi har 5 har 9. Da ya je kan 9, shi Khawarizmi ya ce to wata namba ce kuma za a ƙara da ita don samar da ci gaban sauran nambobi? Shine mutum na farko da ya fara ƙirƙirar abin da ake cewa zero, sifir, zero. Wannan Balarabe Muhammad bin Musa Abu Abdurrahman al-Khawarizmi ya samar da shi, kuma ya rubuta littafi ya sa mai suna Al-Khawarizmiyat. Al-Khawarizmiyat, wannan Al-Khawarizmiyat din ne fa aka ƙwace wa Larabawa shi a Andalus, a Spain, aka canja mai suna ake ce masa Al-Khwarizmo. Daga baya aka juya sunan ake ce masa algorithm. Duk ɗaliban boko sun san me nake nufi da nace algorithm. Algorithm ɗin nan Al-Khwarizmiyat. Duk abin da ka gani na lissafin aljabar wanda gashi nan dai za mu iya cewa a kimiyya a yanzu, in ka ɗauke wannan lissafin na logarithm ɗin da su algebra da sauransu, to ilimin kimiyyar kwamfuta ma babu ita. Ka iya cewa gudunmawar su Khawarizmi ne ya samar da abin da muke gani a yanzu na ilimin kimiyya da ake na na'ura mai ƙwaƙwalwa kwamfuta. Gudunmawar su Khawarizmi da malami ne, mahaddacin Alƙur'ani ne, masanin lissafi ne. Shi ya zo da wannan tsarin mathematics ɗin na zamani da ake ganin sa ake tunƙafo da shi. Ga irin su Jabir bin Hayyan, wanda an ce hatta sunan chemistry ana ganin cewa daga ƙoƙarinsa ne shine ya samar da shi. Jabir bin Hayyan malamin musulunci ne, wanda yana cewa duk ilimin da yake tutiya da shi, yana cewa ya samu ne daga malaminsa al-Imamu Ja'far Sadiq, jikan manzon Allah, wanda shi ne mutum na farko, Imamu Ja'far Sadiq, mutum na farko da ya samar da makaranta da sura irin ta university, yake karantar da mutane chemistry, yake karantar da su geography, yake karantar da su physics, yake karantar da su waɗannan ulum ɗin da kuke gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Jabir daga abin da ya samu ne, dan an ce shi al-Imam Ja'far Sadiq ya fara karantar da su theory of light, da masana kimiyya sun san tasirin irin wannan ilimin da gudunmawarsa a fagen kimiyya. Jabir ya yi bincikensa a cikin sinadarai, har ma ya zo sai yana cewa a cikin sinadari kaza shi ya fara ganowa potassium cikin kanwa. Ya ɗauko wannan sinadarin ya fitar da tsarin shiga cikin ɗaki a ɗauko ƙasa ko ɗaukowa wani sinadari a yi binciken a gano menene a cikinsa. Jabir bin Hayyan ya fara. Shi ne abin da ake cewa experimental method ko almanhaj tajribi, a shiga ɗaki a yi bincike a gano wani abu.
A irin wannan tsarin na kimiyya Jabir bin Hayyan ya fara. Har ma a cikin wannan ne yake cewa to fa cikin sinadaran nan kamiya shay'un, wani abu ya ɓuya, kamiya shay'un, wani abu ya ɓuya. Sai ake cewa ilimin gano ɓoyayyen abu ilmul kimiyya, ilmul kimiyya. Lokacin da Turawa suka ɗauka sai suka cewa ilimin alchemy, alchemy shine dai abin da ake cewa chemistry a yanzu. Kaga ashe asalin kalmar Larabci ne. Lokacin da Larabawa musulmi suke kan wannan hadara ta ilimi suka zama abin bugan misali, kamar yadda nake faɗa, su Jabir bin Hayyan cewa suke wajen Imam Ja'far Sadiq suka koya. Imam Ja'far Sadiq yana cewa tarbiyyar babansa ne Muhammad al-Imam Muhammad al-Baqir. Shi kuma al-Imam Muhammad al-Baqir yana cewa tarbiyyar babansa ne al-Imam Ali Zain al-Abidin. Shi kuma ya ce tarbiyyar babansa ne al-Imam Hussein. Shi kuma ya ce tarbiyyar kakansa ne Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ce duk wata kimiyya kawai mu a gidadancinmu jira muke sai Alƙur'ani ya ce chemistry, ya ce biology, ya ce geography tukuna za mu gane akwai ilimi. Ko jira muke sai ya kama wannan sunan. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Rayuwa ne, kuma rayuwar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tabbatar da ita. Malaman musulunci suna cewa duk lokacin da wani ilimi ya zama larura a rayuwar ɗan adam, musulmi ba su tashi sun nemi wannan ilimin ba, ba su tashi sun nemi wannan ilimin ba, suka yadda suka zama koma baya a duniya a cikin sanin wannan ilimin, to zunubi ne akan dukkan musulmin wannan zamanin gaba ɗaya. Wa yanzu idan ka zo ka a Najeriya, idan ana batun yawa, abinda za mu fara cewa duk ƙasar nan ba wanda ya kai mu yawa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma idan ka zo sahar ci gaban rayuwa, da zara ana neman wani kwali mai kwari-kwari da za a sa wani a gaba ya zama wani abu a ƙasar nan, in ana neman in dai kwalin wani na musamman ne, to za ka ga idan an zo adadin waɗanda za ka samu, za ka samu waɗanda ba mu ɗin ba, waɗanda ba musulmi ba sun ninninka musulmi ninka wadda ba za ka iya ƙididdigawa ba. Ina yawan namu yake, ina amfanin sa yake? Yawa ne wanda manzon Allah yake ce masa gusa'un ka gusa'in sai, haka manzon Allah yake ce masa. Suka sahabbai suka ce masa, yanzu ya Rasulullahi, a ce an fi ƙarfin mu a ƙarshen zamani, ba mu da yawa ne a lokacin, a min qillatin yawma idin nahnu ya Rasulullah, saboda mu ƴan kaɗan ne. Manzon Allah ya ce bal antum kathirun, ku ke da yawa, walakinnakum gusa'un ka gusa'in sai, amma taron tsintsiya ne ba shara, kamar dattin teku. Haka nan za ku gan ku ga ku da yawa, amma ana tunkuɗo ku gefe. Kullum cewa muke an cuci arewa, an cuci arewa, mun kasa gane cewa mu ne muka cuci arewa, saboda mun kasa gane menene shi yake damun mu, menene ya kamata mu tashi a unguwanninmu. Za ka samu unguwa babba guda ɗaya da duk unguwar watakila ba za ka samu medical doctor ba. Za ka samu babbar unguwa ta musulmi guda ɗaya wadda duk unguwar watakila babu lauya ko guda ɗaya. Ba mu san me muke ba. Ba wai ina magana ne dan ina kushe karatuttukan Arabiya ba, ni ma dan Arabiya ne, PhD ma nake a Arabiya, ƙurewan karatun kenan ko? To amma yau za ka je ka tara dubunnan yara, dubunnan yara suna fitowa daga makarantu a arewacin Najeriya sun gama SIS. Me za su yi da wannan karatun ba a sani ba. Kawai dai sun gama. Da suka gama karatun me za su yi da shi ita kanta al'ummar ba ta sani ba. Kawai shi dai uba yaron sa ya je makaranta. Ba laifi ba ne a yi karatun Arabic, ba laifi ba ne a yi karatun Islamic studies, ba laifi ba ne. Amma mu sani wallahi akwai wani wajibi mai girma a kanmu, wanda wannan wajibin mai girma yana da buƙatar bincike mai zurfi, mu iya ganewa gajiyawar mu, kuma kowace al'umma ta ji a ranta cewa ba wai tunani ne na cewa sai wasu shugabanni sun zo sun yi magana ba, da ni da kai mu ji cewa nauyi ne akan wannan zakirar ta maida mu koma baya sai mun yaƙe ta. Me yasa za mu yaƙe ta? Saboda lokacin da Allah ta'ala zai nuna darajar ɗan adam, zai fifita shi, ya ɗauko ilimi na rayuwa da ilimin sanin abubuwa ya fifita annabi Adam akan mala'iku. Ashe duk lokacin da muka yadda muka zama koma baya a cikin irin wannan fagen, wai mu a dole muna ganin wani burgewa ne Wallahi babu wani abin da za mu yi a cikin wannan mu burge Allah maɗaukakin sarki. Burgewa duk wani ilimi da muke ganin barna ne, mu shiga cikin ilimin mu gyara barna. Ko ba za a gyara ta ba? Za a iya gyara ta. To amma ya za a yi ba ku shiga cikin ilimin ba ku iya gyara barna? Ubangiji Allah ya datar da mu. Allah ta'ala haka nan ya sanar da su cewa ya san abin da suke koyewa, ya san abin da suke bayyanawa. Ubangiji ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Na'am.
وإذ قلنا ادخلوا
Wa iz qulna lil mala'ikati
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Ubangiji ta'ala sai kuma ya zo kashi na biyu. Yanzu an halicci annabi Adam, an samar da shi. Allah ya ce wa iz qulna, ka ambata musu ya Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, fasajadu, dukkan su gaba ɗaya sai suka duka suka yi sujjada, illa Iblis, sai dai Iblis shaiɗan, aba yaki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, dama shi ya kasance cikin kafirai ne. Allah ta'ala a nan yana faɗa mana yayi umarni akan a duka a yi wa annabi Adam sujjada. Ayoyin Alƙur'ani suna nuna cewa kar a yi sujjada ga kowa in ba Allah ba. Amma kuma wasu ayoyin na nuna cewa an yi sujjada ga wani Allah, kamar wa? Kamar annabi Yaqub, lokacin da ƴan uwansa suka duka a gabansa, wa karru lahu sujjada, suka duka suna mai sujjada, ma sujjada ne ta sunkuyawa. Shin wannan yana nuna cewa ya halatta a yi wa wani Allah sujjada? Bai halatta. Bai halatta a yi wa wani Allah sujjada. Sai dai ko da ke na san yanzu wannan karatun ya riga ya wuce. A baya ana tattauna matsalar durƙusa wa iyaye, da waɗansu suka zo suka gigita karatu suka ce ai durƙusa wa iyaye shi ma sujjada ne. Amma yanzu tun da ya zama irin waɗannan suna shiga fadar 'yan siyasa suna durƙusa wa 'yan siyasa, to karatun durƙusa wa iyaye ya kau, da haka ba buƙatar tattauna wannan matsala ɗin. Tattauna ta kaman ta da ƙura ne da dawowa da abin da ya riga ya wuce, afan ma amma fara. To amma menene hikimar durƙusawa ɗinan da yin sujjadan nan? Ka gane, Allahn da ya ce kar a yi wa wani sujjada sai shi Allah ɗin, shi ne kuma a nan ya ce a yi wa annabi Adam. Shi ne ya ce a yi wa annabi Adam. To ashe idan ya zama a can ma Allah ne ya umarni ya ce shi kaɗai za a yi wa, kuma a nan ya zo ya ce a yi wa annabi Adam, ashe da waccan ta Allah wanda ake ma Allah da wannan wanda za a yi wa annabi Adam ɗin, dukansu umarnin Allah ne. Shi sujjadar ana yin ta ne dan umarni. Idan da yau Ubangiji cewa yayi mai ta tsalle, tsalle shine bauta a gare shi, haka nan za a kai yin tsalle, ba yadda za ka yi. Amma sai Allah ta'ala yake sujjada. To wannan sujjadar da aka yi ta girmamawa, duk da malamai na cewa sujjada ne na durƙusawa, ba sujjada ne na sanya goshi a ƙasa ba, ko ma wace iri ce, ai Allah ne dai ba da umarninta. Babban abin da zai tabbatar maka da haka, yanzu mu muna yin sujjada, ina muke fuskanta? Ba alƙibla ba? Alƙiblan nan ina muke kirdado? Ba ɗakin Ka'aba ba? Ɗakin Ka'aba menene a cikinsa? Ai ba Allah ne a cikin ɗakin Ka'aba ɗin ba ko? Ɗakin Ka'aba mujarrabin dutse ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Mujarrabin dutse ne. Yanzu idan da a ce za a yi wani limami ya zo ya tsaya gabanmu ana ta baba akan gabas, kawai ya yi mana haka, sai mu ga Ka'aba ɗin muna hangota. Ai mu ba mun za mu ce mun yi wani babban waliyin limami ko? Saboda ne? Saboda mun ga Ka'aba.
Amma ba Ka'aba muke bautawa ba, wa muke bautawa? Allah. Ashe dukawa ka yi sujjada kana fuskantar wani Allah baya nufin cewa wannan kake bautawa. Saboda me? Saboda innamal a'malu binniyat. Niyyar bawa da shi ne ake hukunci. Kuma daga nan ne ya kamata ni karatun tanasu mu gane akwai bambanci tsakanin girmamawa da ibada. Akwai bambanci tsakanin girmamawa da kuma me? Da ibada. Da yawa waɗansu karatun nan yana cakuɗe musu. Idan ka ce a girmama sayyiduna Rasulullahi sai ka ga mutum ya je gaban raudar manzan Allah, wai natsuwar da za ka yi da kankan da kan da za ka yi da abubuwan da za ka yi na nuna girmamawa ga janabin sayyidina Rasulullahi ko ga janabin wani bawan Allah daga cikin bayan Allah, sai wani ya ce ma bauta masa kake yi.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Ba a irin wannan kushu'in sai ga Allah. Wannan jahiltar ma'anan sha'ira ne daga cikin sha'irin Allah. Ai Allah yana da alamatayya. Yanzu da muke zuwa ba maqamu Ibrahim mu je mu yi sallah, yana nufin maqamu Ibrahim ake bautawa? Ko kaɗan ba haka ba ne. Alamatayya ne na Allah maɗaukacin sarki. Za ka je ka ɗakin Ka'aba ka ga mutum yana shafa ɗakin Ka'aba, ko ka ga mutum ya ji ana ta kokowar yadda za a sumbaci Hajar al-Aswad, ko ana ta kokuwa, kowa yana so a ce wanda ya shafa shi ma, ya shafa shi ma, so kake ka shafa jikinsa inda ya ɗan yi kusa da shi dutsen. Kar mu manta fa wannan mujarradin dutse ne, mujarradin dutse ne. In dai dutse yana da irin wannan girmamawa wanda ana ganin kusantarsa kamar an kusanci Allah ne, dafa shi kamar an dafa wata rahama ne na Allah Maɗaukakin sarki, ina ga sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi
wasallam.
Gane girmamawa daban, bauta ga wani Allah daban. Shi kan Qur'ani a cikin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da girmama shi, ai ya gama mana karatu. Da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ba da gaskiya da Allah da manzansa, sannan ku taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tuwaqqiruhu, ku nauyaya shi, ku girmama shi, ku yi duk abin da za ku yi na dan nuna matsayinsa, wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Sallallahu alaihi
Malaman tafsiri suka ce to fa a nan ma'auni ya fi ƙarfin mu. Tasbihi dai mun san Allah kawai ake yi, kuma dalili an ce yana komawa zuwa ga na kusa, na kusan nan manzan Allah ne. Shin ana nufin manzan Allah za mu yi wa tasbihi? Suka ce kai ba mu gane ba, kawai wa tusabbihuhu za mu karya ka'ida, kawai za mu ce kawai wa tusabbihuhu Allah za a yi wa. Sai ga shi ayar gaba ta ƙara zuwa ta tsindama ɗan adam cikin wani tunani, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. In dai can maganar tasbihi kuke, to ku sani masu gaisawa da manzan Allah a lokacin da ake wannan bai'a din ba da kowa suke gaisawa ba, da Allah suke gaisawa. Hannun Allah ne saman kan hannunsu, ga hannun manzan Allah kan hannunsu, amma Allah yana cewa ba naka ba ne, nawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan a nuna maka cewa ka iya auna matsayin manzon Allah da ƙwaƙwalwa ya girme ka, ya girme waninka. Tana karama arufan lada kulli aqilin fa ma urifa al-muqtaru illa bi nafsi. Auna shi da hankali ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka Allah ta'ala ya ce wa mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Duk da malamanmu suna faɗa suna cewa wannan fa sujada ta annabi Adam a hakika annabi Adam aka yi wa, amma majazan ne, hakikar wanda aka duka wa manzon Allah ne. To ba wani abun mamaki ba ne, ba wani abun mamaki ba ne. In ma ba a duka an masa sujada yau ba, in ma mala'iku ba su duka sun masa sujada yau ba, ranar gobe kiyama za su zama ƴan kallo lokacin da ya duka yake gaida sarkinsa shi kadai. Haka wannan ba wani abun mamaki ba ne. Kowa da ka sani a ƙasan manzon Allah yake.
Sallallahu
Duk wanda ba Allah ba, duk wanda ba Allah ba, to wallahi a ƙasan manzon Allah yake. Sunansa mala'ika. To ga mala'ika Jibril cewa yake ni ma ban san kaina ba sai da ka zo. Dukkan mu yake a tsorace muke.
Sai da ka zo ka ne za a aike ni wurin ka, na ji ana yabo na nema ana ce min muta'in famma amin, ni mai yawan biyayya ne a tanan ka, ni amintacce ne. Sai na ce hankali na ya kwanta. Bai san aminin ma albarkar ta manzan Allah ne ba. Duk abin da manzan Allah ya raɓe ki sai ya zama al'aminu. Ya raɓi mahaifiyarsa ta zama Aminatu, ya raɓi garin Makka, garin Makka ya zama al'aminu, wa tin wa zaitun wa dur sinin wa hazal baladil amin, saboda shine as-sadiqul amin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka an yi sujjada da mala'ika ga annabi Adam. A haƙiƙa malamai suna cewa manzan Allah aka yi wa, kuma na ce wannan ba zai zama korarren abu kuma ba zai zama wani abin mamaki ba. Abinda duk aka yi wa annabi Adam, abinda duk aka yi wa annabi Adam, to manzan Allah ya cancanci abin da ya fi wannan, ya cancanci abin da ya fi wannan. Shine maganar da Yahudawa suna cewa ana ta cewa a yi wa manzan Allah biyayya, to wai nema ake ne a maida shi kamar annabi Isa. Shine Allah ta'ala ya ce musu ba wai ai ku duka ku yi masa biyayya ba, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da ya kage shi masa salati yake yi masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka yi wa annabi Adam sujjada, dukkan mala'iku sun yi illa Iblis, sai dai shaidan Iblis. To ita kuma wata aya ta faɗa ta ce dama shi ba mala'ika ba ne, kana min aljanni fa fasaqa an amri rabbi afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lizzalimin badala. Ubangiji ta'ala ya ce dama shi ba mala'ika ba ne, ya zamo shi uban aljannu ne. Su mala'iku an yi su daga haske, aljannu an yi su daga wuta. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, kayi ni daga wuta, kayi shi daga turbaya yunku. Yanzu ta yaya wuta za ta duka ta yi wa turbaya sujjada? Sai shedan ya girman kai. Wannan ta sa a wajen bayan Allah da zarar sun fara jin irin wannan abin ya faɗo musu, suna jin ni ne wane, to zaka ji sun fara a'udhu billahi min kalimati ana, ina neman tsari daga kalmar ni. Mu sani taƙama da jin kai da jin ka isa da jin riƙa da isa babban zunubi, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake hana ɗan adam samun rahamar Allah maɗaukacin sarki. Kaga dai shedan ya san Allah, ya san mala'ikun Allah, ya san wuta, ya san aljanna, ya san me Allah ta'ala ya zaɓa na azaba. Amma da Allah ya ce masa in baka yi sujjadan nan ba fa zan kore ka. Sai ce to Allah na shirya korar, kawai sai dai ka kora, amma ba zan yi ba. Ya za a ce in duka ne wanda aka yi shi a gaban mu aka yi shi fa? Ka san irin wannan girman ka, na girmuwa ne, to da haka dan me za a ce daga wane ne abu kaza zai yi? Allah ta'ala ya ce masa fakhruj innaka rajim, ka fita daga cikin da'irar mala'iku, kai jefaffe ne, kuma wadan Allah zai tabbata alai akanka, wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. To sai a nan shaydan ya ce ya Ubangiji, tunda ka tsine mu saboda annabi Adam, to da shi da zuriyarsa da ƴaƴansa, ni kuma na ma alƙawarin ba zan taɓa ƙyale su ba sai na hallakar da mafi yawa daga cikinsu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai waɗanda suka zama masu tsoronka ƴan kaɗan a cikinsu, to waɗannan su kaɗai ne zan ƙyale. Don haka ƴan uwa, idan ka ga ka tsinci kanka a cikin mutane masu biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, to kai wa Allah ta'ala godiya. Sannan mu sani a shedan kullum yana cikin halin tunanin ya za a iya hallakar da kai, ya za a iya raba ka da Allah, ya za a iya raba ka da rahamar Allah maɗaukakin sarki. Saboda shi ya riga ya yi girman kai, ya rabu da rahamar Allah maɗaukakin sarki. Wa kana min al-kafirin, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya kasance daga cikin kafirai. Qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Na'am.
وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qul ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Muka ce wa annabi Adam, uskun ka zauna anta da kai da matarka, anta wa zawjukal janna, ku zauna a gidan aljanna, wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci cikin yalwa irin abin da kuka so, wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusaci wannan bishiya. Allah ta'ala ya nuna musu nau'in wata bishiya. Malamai na ta magana wata bishiya ce, wannan ya ce ɓaure ne, wannan ya ce inabi ne, wannan ya ce alkama ne, kowa da abin da yake faɗa. Allah ta'ala dai ya ce musu ga wata bishiya, kar ku kusaci inda take. Wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin, za ku kasance daga cikin azzalimai. Suka zauna da shi da matarsa Sayyidatina Hawwa a gidan aljanna. Shedan shi ma ya samu damar shiga gidan aljanna. Akwai tarihi da ake yi wanda ba buƙatar sai na kawo shi, kawai dai sun haɗu da shedan. Abin da ya sa tarihi ne wanda ba daga cikin masadar na addinin musulunci ba aka samar da su, ɗaukan ƴar macijiya da irin abubuwan da ta yi da dai sauransu. Abin da dai kawai yake tabbatacce, annabi Adam ya haɗu da shedan a gidan aljanna. Da suka haɗu sai ta hal adulluka ala shajaratul kulli wa mulkin la yubla, shin bana nuna maka wata bishiya ba wanda idan ka ci daga 'yar itaciyarta to har abada ba za ka fita daga wannan gidan ba, kuma za ka samu wani mulki wanda ba zai taɓa lalacewa ba, ba zai taɓa ƙarewa ba. Annabi Adam sai ya ce masa wata bishiya ce, sai ya nuna masa bishiyar da Allah ta'ala ya hane shi. Sai annabi Adam ya ce masa ai wannan ita ce bishiyar da Allah ya ce kar mu ci. Sai shaidan ya ce masa ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Allah ba wai ya hana ku cin wannan itaciyar ne don wani abu ba, ya hana ku ne kar ku ci saboda idan kuka ci ko dai ku zama mala'iku ko ku dawwama a gidan nan. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, ya rantse musu da Allah ya ce wallahi nasiha nake muku. Fadallahuma bi ghurur falamma zaqa shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafika yaqsibani alaykuma min waraqil janna. Sai kawai ya nusar da su zuwa ga abin da yake hallaka ne. Annabi Adam suka je da shi da matarsa suka tsinki ‘yar itaciya na wannan bishiya, sai gashi al'aurarsu ta bayyana. Sai Allah ta'ala ya kira su yana cewa ba na hane ku cin wannan bishiya ba, wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ba na ce muku shaytan magaucin ku ba ne. Fa azallahuma shaytanu anha, sai shaytan ya nisantar da su daga gidan aljanna. Wa akhrajakuma mimma kana fihi, ya fitar da su daga abin da suke ciki na gidan aljanna na jin daɗi da kwanciyar hankali. Wa qulna bidu ba'dukum li ba'din adu, Allah ta'ala ya ce muka ce ku sabba ɓangaren ku zuwa ɓangare zai zamanto magaucin juna, wato tsakanin aljannu da mutane za a wanzu cikin kyama juna. Wa qulna bidu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun, sannan kuna da wata matabbata a ban ƙasa na ɗan wani lokaci, wa mata'un ilahin, da jin daɗi na ɗan wani lokaci. Wato Allah zai bar ku a duniya, za ku rayu a nan a duniya na ɗan wani lokaci. Insha Allah zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu tashi akan fatalaqa adam min rabbihi kalimatin fataba alai, saboda tana ɗauke da tattaunawar malamai akan menene ma'anar fatalaqa adam min rabbihi dan kalimatin fataba alai. Wallahu a'lam. To ga wani mai tambaya ya ce za a iya karatun boko a masallaci ko haramun ne? Allah ya saka da alkhairi da wannan tambaya. Karatun boko kala-kala. Menene karatun da za a yi a masallaci? Idan ilimi ne da zai koya wa mutane rayuwa, kamar ilimin tattalin arziki, kamar wani ilimi na zamantakewa mai tsafta, kamar wani ilimi na kimiyya, to ai abin da mutane ba su sani ba. Shi yanzu karatun boko a ina ake?
To wannan jami'atul Zaituna ɗin ko jami'atul Qarawiyyin ɗin ko jami'atul Azhar ɗin, dukansu guda uku asalin su masallatai ne. Masallaci ne babba, sai ya zama malamai na karantar da mutane. A hankali a hankali malamai suna karantarwa, sai ya zama an samar da ajujuwa masu girma. To daga nan ne wannan masallacin ya zamanto jami'a. Jami'atul Azhar da muke gani asalinta masallaci ne, Jami'atul Zaituna, Jami'atul Qarawiyyin. Don haka ba laifi ba ne a ilmantar da mutane. Wato sunan ne aka maida shi wani iri, ka san dan adam da kyamar suna. Wannan karatun da suke karatun boko suke yanzu a cikin tafsirin nan na yi maganganu da suka shafi ilimin boko da yawan gaske. A cikin tafsirin menene? A cikin tafsirin ayar Alqur'ani. Yanzu ilimin da zai ganar da kai cewa ga yadda cutar malaria za ta same ka, ga abin da yake haifar da ita, ga abin da yake kaiwa ga har ta kwantar da mutum ta cutar da shi, ga irin nau'in sauran da yake cizar mutum, duk a nan ba mun karanta ba? Ba boko ba ne wannan abu, amma kuma a ishara ne na Alqur'ani. Da haka idan ilimin bokon na barna ne irin na shirme shirme, irin ilimin da za a je a koya wa mutane cewa asalin ɗan adam birni ne, irin wannan shirman, to wannan haramun ne ka karantar a cikin masallaci, saboda ilimi ne da yake kishiyantar ilimin da yake tabbatacce a cikin Alkur'ani. Amma ilimin da za a koya wa mutane yadda za su zama likitoci su amfanar da al'umma, to ai asali masallacin manzon Allah abin da ake koyarwa ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har akwai dispensary, akwai ɓangaren da za a je a duba mutane, ɓangaren da za a kwantar da mutane a duba su a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sosai akwai wani. Da haka wannan ba laifi ba ne in dai abin da za a karanta din ne tsafta. Allah. Kuma yanzu malami ba zai zo ya koya muku rabon gado a masallaci ba. Rabon gado ba lissafi ba ne, lissafi ba ilimin boko ba ne, ya dai danganta daidai abin da malami zai koya. To, wanda ya ce yana son cikakken bayani akan salatu tasbih, ban san jawabin da yake nufi ba. Idan jawabi na asalinta ne, a wajen wasu malamai na hadisi ba ta inganta ba, a wajen mafi wasu da yawa kuma ta inganta. Imam Hakim ya kawo ruwayanta daga Sayyidina Abbas. A sallah ce kawai da ake adadin tasbihi a dukkan raka'a guda 75 ko? A bayan karatun Fatiha da sura za a yi adadin tasbihi a guda 15 ne. Sannan haka idan an je ruku'u, ina da ba da shawara ga wanda yake son ya koyi sallar ya samu malami ya koya masa da kyau insha Allah. Allah a'lam. Iyakan tambayoyin kenan. Daga baya suka rabu da mijinta, sai ta sake aure har sau uku, amma dukkansu sun mutu. Daga baya ta nemi ta koma wa mijinta na farko. Ya hukuncin abin yake? Hukuncin za ta koma ɗakin mijinta, amma lokacin da suka rabu saki nawa ya yi mata? Idan saki ɗaya ne, ba auren kisan wuta ba ne, ta halatta a gare shi. In kuma auren kisan wuta ne, to shine za a ce ba ta halatta ba. Amma in dai an tare ko kwana ɗaya ne, yau an yi aurenta ta tare gidan wancan, sai kawai wancan ɗin ya je sake shi saki uku, shikenan za ta zo ta gama zaman idda ne, tana gamawa wancan ya zo a ɗora masa aure. Sai dai kuma auren kisan wuta ne aka ji labari, to shi kuma wannan bai halatta na farkon ya aure ta ba, kuma na biyun ma auren bai halatta ba. Allahu a'lam. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya sanya mu cikin bayan sa managarta. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Na'am, na'am, akramakallah.
Dan bayani kaɗan muke so mu yi ga.
To akramakallah. To masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu tambaya, Allah ya saka muku da kai. Amma don Allah abin da muke so a rinka tambayan malam. A rinka tambayan malam abin da zai zama ƙaruwa a addini. Ba rigimar da ta rikici ta kawa wacce ba addini ba ce a zo ana tambayar malam. To Allah a rinka yin